Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowar ka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har kuka ya dinga rusawa aka nuno shi a talabijin yana cewa ba zai sake yin takara ba. Tinubu ya caccaki Muhammadu Buhari. Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da yi wa Muhammadu Buhari bankaɗau. Ya ce ya jaraba sa'arsa a karo na farko bai samu nasara ba, ya ƙara fitowa a karo na biyu bai samu nasara ba, ya ƙara shan kaye, ya ƙara fitowa a karo na uku hakan nan ma bai samu nasara ba, ya ƙara shan kayansa. Daga bakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ya ƙara cewa kai Buhari fa har kuka ya riƙa yi aka nuno shi a talabijin yana cewa ba zai ƙara yin takara ba. Daga nan ne har jihar Kaduna na je na same shi na ce za ka yi nasara, ka ƙara gwadawa, na ƙara mai ƙarfin gwiwa, amma fa kada ka sake rainawa Yarabawa hankali. Ya ce ya amince da wannan buƙata tawa. Amma sai dai kash, tunda Buhari ya hau bai taɓa yi min alfarma na bashi wani mutumi ya yi mai minista ba, don ban taɓa roƙon wata alfarma a wurinsa ba, amma fa yanzu lokacin da Yarabawa za su yi mulki ne, a cewar Bola Ahmed Tinubu. Haka kuma Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa ni ne nan Tinubu na ɗaurewa Abiodun gindi har ya zama gwamna, kuma ni ne nan silar zaman Osinbajo mataimakin shugaban ƙasa. Ke dai shi Dapo Abiodun ya nuna goyon bayansa ne ga Yemi Osinbajo ɗan asalin jihar Ogun wanda shi ma ya fito takarar shugaban ƙasan. Shi kansa gwamnan gashi nan a zaune, idan ba dan Allah ba da kuma taimako na ba dai ya zama gwamna a nan jihar ta Ogun ba, in ji Tinubu. Tinubu kuma ya ba da labarin yadda aka ƙi ɗaukar shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa a shekara ta 2015 saboda wai shi musulmi ne kamar Buhari, amma sai ya ba da sunan Yemi Osinbajo ya ce shi a ɗauke shi, shi kuma ya haƙura ya bar wa Yemi Osinbajon. Sannan kuma ya ƙara da tunatar da yadda Atiku ya garzaya ya same shi aka bashi takarar shugaban ƙasar ACN, haka shi ma Nuhu Ribadu aka bashi shugaban ƙasar ACN. To wannan dai turka-turka ana ta yin ta kuma kowa an rasa inda ya sa gaba, sai dai kawai idan mutum zai tunani ya ƙare tunaninsa za a gano cewa inda mutum da ya sa gaba ɗin shine dai kwaɗayin mulki, yayin da kowa a tsakanin sun yake kwaɗayin mulki da kuma ganin cewa idan shine aka ba wannan takara ta jam'iyyar APC to zai fa samu nasarar kawo wannan ƙasa. Ma'ana dai zai samu nasarar zamowa shugaban ƙasa, tunda dama yanzu magana ake ta zaɓen fitar da gwani, ba wai magana ake ta zaɓen shugaban ƙasar ba. To wannan dai ya rage ruwanmu mu masu wuƙa da nama a hannunmu, wato mu talakawa masu ƙuri'unmu a aljihunmu, sai wanda muka ga damar dangwalawa ko da an tsaye da shi. To daga ƙarshe dai Tinubu ya nemi wakilan zaɓen fitar da gwanin da su zaɓe shi domin shi ne nan ya fi cancanta a wajensu. Mu ma a wajenmu talakawa shi ya fi cancanta wajen wasu daga cikinmu, wajen wasu daga cikinmu kuma ba shi ba ne. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya bamu shugaba na gari wanda zai iya riƙe mana ƙasarmu da amana. Allah Ubangiji ya shige mana gaba ya kuma zaɓa mana shugaba mai adalci wanda zai kamanta gaskiya da riƙon amana. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci, MDTV Hausa. Ku ci gaba da yi mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana comment yadda za mu gane cewa lalle kuna nishadantuwa da irin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna amfanuwa. Wannan kenan, MDTV Hausa tamu ce, mun gode.